Ga ta nan ga ta nan ku. Tatsuniyar Jawahari. Yarinya mai fasahar tuƙi. Jawahari tana 'yar shekara 7, saboda haka an siyo wa yayyenta keke, ba ta taɓa hawa keken nan ba. Nan nan tana zaune tana ganin su suna tuƙa keken nan, kawai sai ta ji sha'awa a cikin ranta na cewa ita ma fa tana son fa ta ɗan murza fa. Saboda haka kawai ta faki idon yayyen nan nata, ta san in ta tambaya ba za su bata ba, kuma ita ba za a siyo mata ba tunda an ce ba ita wai mace ce. Kawai ta ɗauki keken nan. Alhaji ba ta taɓa hawa ba, amma tana taka fedan nan ta murza keken nan, kawai sai ga keke ya fara tafiya. Yaya, yaya, Jawahari ta ɗaukan maka keke, gashi nan tana zagayawa a fili, ka fito za ta faɗan maka da keke ta fasa maka feda. Ragowar yaran ne suka fara mata gulma. To amma Jawahari ta fara kewaye keken nan tana tuƙawa. Yayan nata yana fitowa ya ganta akan keke, kawai buɗe baki, yaushe yarinyar nan ta iya keke, dama tana ɗaukan min keke ne ba a sani ba. To amma sai ga ta ma fi shi iya tuƙawa. Bayan ɗan lokaci da ya je ya tare ta, ke a ina kika koyi keke? Yau yau na koya, na ga yadda kuke juyawa. Yayan nan kawai ya girgiza kai, kar ki ƙara ɗaukan min keke, ya ƙwace keken sai ya tafi. Yarinyar ta je wajen iyayenta ta gaya musu, su ma ita ma fa ta iya keke, gaskiya a siyo mata. Ta yi ta musu kuka dai tun da ba su siyo ba, da sai da suka gaji suka siyo. Shikenan yara a gida tun da yanzu kowa yana da keke sai suka fara ƴar tsere. Rana ta farko da aka tsere Jawahari ce ta zo ta farko. Rana ta biyu ma ita ce ta zo ta farko. Ya aka yi ne wannan yarinyar ne take nema tafiya yayyanta iya tuƙa keke? Iyayen nan suna gefe suna nazari. Ai kuwa dai tafe-tafe sai Jawahari ta girma tare da yayyanta. Aka siyo musu mashin, ita ma yarinya ta zo ta sa kuka. Ke fa mace ce fa, ya za a yi ki dinga tuƙa mashin? Ni dai a siyo min in ɗan dinga ɗan murzawa ko da ba fita zan ba. Ai kuwa dai iyayen nan tunda suna son Jawahari suka je suka siyo mata. Ai kuwa aka zo aka gwada 'yar tsere ta mashin. Jawahari ta zo ta wuce su, ta fi su iya tuƙa mashin ɗin nan, ko koya mata ba a yi ba amma ta iya. Ana nan ana nan iyayen nan suka ƙara arziki suka siyo musu motoci. Jawahari ko koya mata ba a yi ba amma tana ɗora hannu a kan sitiyari sai aga kawai mota ta fara tafiya, duk ta fi ragowar 'yan uwan iyawa. Saboda tsananin iya tuƙinta, in tana tafiya a kan titi mutane har tsayawa suke suna kallo. Kai, kun ga wata ta iya murza taya. Ya aka yi ya aka yi ne ƙungiyar da suke haɗa tseren mota suka ji labari akwai wata yarinya ga shi dai shekarunta ba su da yawa amma ta iya tuƙi. Suka zo suka sami iyayen suka ce to akwai tsere da ake yi na yara, in dai sun amince za su sa ta. Ai kuwa aka sa Jawahari aka zo tseren nan na mota. Kafin ma wasu su zo rabi, Jawahari har ta zo na ɗaya, ta iya tuƙi, ta iya murza sitiyari. Kafin ka ce me wannan ta ciyo kyauta ta kuɗaɗe masu yawa. Ai kuwa ana zuwa tunda ita ce ta zo ta ɗaya aka ce to ai yanzu ina likafa ta ci gaba, ai sai dai a yi tattaki a tafi garin Kainuwa za a hau jirgi. Saboda haka da yayyanta da ƙannenta dukkaninsu suka hau jirgin nan suka tafi. Can suna sararin samaniya, hazo ya rufe musu gaba, direban jirgin nan ya kasa tuƙi. Ina tuni Jawahari ta zauna ta karɓi sitiyarin nan. Kafin ka ce me wannan ta murza jirgin nan Alhaji. Babu ruwanta da hazo, babu ruwanta da wani duhu. Jirgin nan sai da suka ƙarasa har garin Kainuwa lafiya lafiya. Suna zuwa dukkanin wanda suke tashar da mutane da aka zo taryarsu suka cika da mamaki. Ya aka yi jirgi ya iya fitowa ta wannan yanayi da ake ciki na duhu, gashi babu haske, ya ma aka yi? Duk wanda aka tambaya sai ya juya sai ya nuna Jawahari. Ai ita ce, ta iya tuƙa jirgi, ta iya tuƙa mota, ta iya tuƙa mashin, ta iya tuƙa keke, ta iya tuƙa komai, kuma babu ruwanta da hazo, kuma duk yadda za a yi sai ta riga kowa zuwa. To jin haka sai kawai wata dabara ta faɗo wa sarki. Dama yana neman wanda ya fi kowa iya tuƙi a gabaki ɗaya garin, kawai sai ya sa gasa. Ka zo Aka fito da dukkanin wasu masana da suka iya tuƙi a garin Kainuwa, aka jejjera su, kowa ya fito da motarsa, ga Jawahari nan ita ma, aka ce to yanzu tsere za a yi. Sai dai kuma yayin da wasu suke ƙoƙarin kunna motarsu suna ƙoƙarin su tashe ta, kawai sai ankara suka yi gabaki ɗaya Jawahari har ta kai ƙarshe. Shi kansa sarkin sai da ya ƙifta ido, ya juya ya juya ya ga yaushe aka fara wannan tseren ne, ya aka yi har ta je ƙarshe. Anya kuwa wannan hatsabibiyar yarinya ba da tuƙi aka haife ta ba. Ai kuwa nan da nan aka sa mata suna Jawa Sarkin Tuƙi, ko a jirgi ko a mota ko a keke ko a mashin. Sarkin nan ya zo ya masu kyauta kala-kala kyaututtuka, dukkanin wata kyauta da za a iya yi wa mace budurwa irin ta aka yi mata. Daga ƙarshe sarkin garin Kano ya nemi cewa da Allah duk lokacin da zai yi tafiya mai nisa a ba shi aron Jawahari ta zo ta kai shi, musamman idan a jirgin sama ne za a iya yin hazo saboda hatsari. Daɗin daɗa kuma shi ya ce ko nawa ne Jawahir za ta sa a cikin kuɗi da take buƙata na tuƙa jirgi ko yaushe ne zai biya. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Kada a manta da follow da subscribing. Muna da TikTok, muna da YouTube, kuma duk sunansu Magajin Wilberforce. Jawahir, Jawahari, ga saƙonki nan. Bayan an sa momi ta mana subscribing a YouTube, ta yi following a TikTok, a sa daddy shi ma ya yi, a sa uncle ya yi, a sa second uncle ya yi, a sa kowa da kowa ya yi. Bisalam.